أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda muka saba a wannan gida mai albarka, muna yin bayani akan fa'idoji wanda duk wani ɗa namiji wanda yake fama da matsala ta rashin iya gamsar da iyali ko matsala ta raunin mazakuta, hanyoyin da zai bi domin ya magance wannan matsala da kuma dawo da martabarsa ta ɗa namiji. To a yau ma insha Allahu subhanahu wa ta'ala mun sake dawowa da wata fa'ida ingantacciya wacce dukkan wani ɗa namiji wanda yake fama da matsala ta raunin gaba ko matsala ta rashin ƙarfin gaba ko matsala ta sanyin gaba ko matsala ta saurin inzali ko kuma wanda baya daɗewa yana saduwa da iyalinsa ko kuma wanda baya iya jima'i fiye da sau ɗaya a dare, insha Allahu dukkansu wannan fa'ida za su iya jarabta ta su yi amfani da ita domin samun waraka daga dukkan waɗancan matsaloli. Sannan wannan fa'ida ana amfani da ita tsawon sati ɗaya ne, kai ba ma sai ka yi sati ɗaya ba, kwana 3 ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'ida, ba ma sai an ce ka ci gaba da amfani da ita ba. Kwana 3 kacal idan ka yi a jere kana amfani da ita, yanayin yanda ƙarfinka zai canza, yanda za ka ji ƙarin kuzari da kuma yanda za ka riƙa jin kana iya gamsar da iyalinka, kai ba ma sai an ce ka ƙara ba, da kanka ma za ka sake haɗa wannan fa'ida ka ci gaba da amfani da ita. Kuma abubuwan da ake haɗa wannan fa'ida ba sa da wahala kuma suna da sauƙin samu. In dai mutum ya yi ƙoƙarin haɗawa, insha Allahu ya samo su kuma ya yi amfani da su kamar yadda za mu yi bayani ɓangaren matsalar saurin kawowa ko rashin ƙarfi ko rashin dogon zango ko rashin maimaitawa fiye da sau ɗaya. Insha Allahu wannan fa'ida za a iya amfani da ita. Kuma wannan fa'ida matarka ma in dai ba ta fi ƙarfinka ba ne sosai, in ka yi amfani da wannan a ce kuna iya gamsar da juna, in dai ka yi amfani da wannan fa'ida sai ka dawo ka fi ƙarfin matarka. Insha Allahu wannan fa'idan na gaya muku, ku yi ƙoƙari ku jarabta ta, domin wannan fa'ida an ba da ita kuma waɗanda aka ba wa alhamdulillahi sun dawo da feedback mai kyau, domin sun ga canji bayan da suka gwada ta. Domin da kwai waɗanda ba sa iya gamsar da iyali, wani idan ya je sau ɗaya baya iya komawa, amma wannan fa'ida da suka yi amfani da ita na ƙanƙanin lokaci sun ga tasirinta, sun ga amfaninta, kuma sun samu canji fiye da kafin su yi amfani da ita ƙwarai da gaske. Saboda haka ma na ga ya dace in kawo ta domin ‘yan uwa waɗanda ma ba su san da ita ba su ma su jarabta ta domin su ga amfanunta. Insha Allahu abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida ga su kamar haka, abubuwa ne guda uku kacal. Abu na farko shi ne za a samo gabaruwa ko kuma bagaruwa amma ta Saudiyya wacce ake ce da ita bagaruwan Makka. Ita za ka samu, za ka fasa ta, akwai wasu ‘ya'ya ko in ce ƙwallaye a cikinta, wannan ƙwallayen za ka cire su ka zubar da su. Iya bagaruwan za ka dake ta ko ka niƙe ta sai ta zama gari, ta yi laushi, sai ka ajiye waje ɗaya. Sannan za ka samo kantu wanda ake ce da shi riɗi, shi ma za a samo shi, za a daka shi, shi ma garinsa ake buƙata. Da farko za ka samo wannan bagaruwa, bayan ka daka ta yi laushi, za ka ɗebi cikin babban cokali guda uku, za ka ajiye guri ɗaya. Sannan ka ɗebo wannan garin riɗi, ma'ana kantu, babban cokali guda biyu sai ka haɗa. In aka haɗa ya zama cokali 5 kenan kowannensu, amma babban cokali za a yi amfani da shi. Sai a haɗe su waje ɗaya. Kun ga ana da cokali 5, cokali 3 na garin Bagaruwa ta maka, cokali 2 na garin kantu, sai a haɗe su waje ɗaya, zai zama cokali 5. Sannan za ka samo tufa, ita ce abu na uku. Tufa ga ta nan wacce ake ce da ita apple da Turanci, ita za a samo guda ɗaya, guda ɗaya za ka samo, za ka yanka ta ƙanana, sannan ka samo blender sai ka zuba ta a ciki, ka kawo ruwa ƙaramin kofi sai ka zuba a ciki, sai ka yi blending, ma'ana ka markaɗe wannan tufa ɗin. Bayan ka markaɗe ta, za ka juye a cikin kofi. Sannan wancan haɗi da aka yi na bagaruwa da riɗi da aka haɗe waje ɗaya, sai ka ɗebo cikin teaspoon, ma'ana cikin ƙaramin cokali na shayi, za ka zuba a cikin wannan haɗi na tufa da ka niƙa, za ka zuba a ciki, sannan ka juya shi sosai. Sannan ka kawo zuma kaman cokali ɗaya ka zuba, amma ba dole sai ka sa zuma ɗin ba. Ko da babu zuma, wannan haɗi falillahil hamdu ya haɗu. Amma idan kana da zuman, za ka zuba cokali 2 a ciki ko cokali 1, sai ka juya sosai, sannan ka sha awa 1 kafin ka kusanci iyali bayan ka ci abinci. Aiki ja, insha Allahu. To, dukkan wanda ya yi ƙoƙari ya haɗa wannan fa'ida kamar yadda na yi bayani, ya yi amfani da ita kamar yadda na yi bayani, awa 1 kafin ya kusanci iyali bayan ya ci abinci, a iya ranar nan ta farko da ka ma fara amfani da shi, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Musamman ma a ce ba ka da wata matsala a mararka wacce take hana magani ya maka aiki. Wannan fa'ida sai kun jarabta ta, za ku ba da labari matuƙa ƙwarai da gaske. Domin wannan fa'ida babu haufi a kanta. Dukkan wanda yake da matsala ta rauni ko saurin kawowa ko rashin gamsar da iyali, wannan fa'ida kar ka ji komai, ka yi amfani da ita, insha Allahu matsalar ka za ta Kamar yadda na faɗa a baya, wannan fa'ida ana amfani da ita tsawon sati ɗaya ne.
Kuma
Kullum za ka yi haka, kullum tsawon sati ɗaya. Amma ka yi ƙoƙari ma, ko da za ka ce za ta baka wahala, ka yi ƙoƙari ka jarabta ta kwana 3. Da ka yi kwana ukun nan ma shi kenan, ba sai an ce ka sake haɗawa ba. Da kanka za ka sake nemo kayan haɗin ko kuma ka ɗebo su ka ci gaba da amfani da su. Domin za ka yi mamaki ƙwarai, duk yanda kake tunanin amfanin wannan fa'ida, sai ka yi amfani da ita, za ka ga tunaninka ma bai kai yanda kake tunaninta ba. Domin sai ta baka mamaki ƙwarai da gaske ɓangaren da ya gamsar da iyali. Wannan fa'ida na ba da ita fi sabilillahi waɗanda suke fama da matsala ta raunin mazakuta su yi amfani da ita. Abin sadaka kuma a yi wa Annabi salati, a yi min addu'a. Buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya Allah ya biya. Sannan idan ana amfanuwa kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka, ku yi like, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa. Domin hakan shi zai ba ku damar kasancewa a cikin wannan gida. Duk lokacin da muka yi sabon bidiyo za ku samu sanarwa domin ku kalle shi kafin kowa. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan kar a manta a riƙa turawa ana sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin mu tattara a ladan baki ɗaya, domin wannan gyaran sunna ne, tamkar sadaqatul jariya ne. Kai ma idan kai sharing zuwa ɗan uwa ya samu ya karanta ya amfana, za ka samu lada, za mu tattara a ladan baki ɗaya, wanda shi ne abin da muke fata. Allah ya sa mu dace. Mun gode da kasancewa tare da mu da ba da lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.